Madalla, madalla.
Sai gashi kuma Allah ya haɗa.
Da irin wannan rana haka gake gake kai tsaye?
Wallahi to ai abin ne ba zama.
To masha Allah, me yake tafi da kai?
To dama yaya dai magana ce akan kasan biki na an kusa.
Kwarai da gaske, ƙwarai.
Kuma ina ta fafutuka ta yacce za a yi a samu guri da za a zauna, don wallahi tun jiyan nake ta neman yacce za a yi, da ƙyar na kukuta na samo ₦50,000 nake so in je in kama haya.
50,000?
Eh.
Ka samu?
Eh.
Kai kai kai, gaskiya ne, ka ji yaron zamani, amma dai kai baka da hankali.
Garin yaya?
Wallahi baka da hankali. In banda baka da hankali yanzu a wannan yanayin ₦50,000 ai kuɗi ne masu daraja.
A sosai ma kuwa.
To bari in baka shawara in gaya maka yadda za a yi.
To ina jin ka.
Abin da za a yi.
Na'am.
Wannan ₦50,000 ka kawo ta nan ka ban ita. Ina da guri, ina da sabga, ina da harka wadda za a yi, za a juya, za ta iya zama miliyan 1 ma. Miliyan 1 ta zama miliyan 1 ba ma wai gidan ₦500,000 ma sai ka kama. Jari ne fa, sannan kuma ga wata 1,500 ɗin a ƙasa. Ka gani duka gaba ɗaya.
To shikenan, amma fa yaya bana so a samu matsala saboda ka ga dai abin nan da zan samu.
Yau kai wannan matsala ai ka gama samun matsala tunda dai ka riga ka zauna wajen wata ɗaya a gida, ai ka samu matsala, amma dai tunda Allah ya taimake ka samu 50,000 ai ba komai, ka warware daga ka warke.
Baby.
Wallahi tallahi. Yawwa.
Wai ina na dan tsaya da kaya ji shi yasa ban fito da wuri.
Amma da kice da gaishe ta ko?
Eh, na gaya mata. Ka san me? Ni fa gaskiya ni kawai na matsu so nake a auren nan, kuma kai har yanzu na ji shiru baka ce.
Dama faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Allah. Dama na zo ne in sanar da ke cewa za mu je da ke gurin yayana domin mu yi magana ta kawo kayan lefe. Kin ga yayana idan ya aminta da ke, shikenan komai sai mu auren mu ba wata matsala.
Kai alhamdulillah. Amma fa na ji daɗi. Yau ku anya zan iya bacci.
To dake sai wani abu saboda farin ciki yanzu har breakfast ban yi ba.
To shikenan ba damuwa. Kamar zuwa jibi kenan.
Zuwa jibi insha Allah.
To shikenan ba damuwa, sai ka sanar musu za
To shikenan ba matsala, ki shirya ku da wuri.
A'a, cap, ni me so a yi haka? Me zai hana in ki zuwa da wuri? Ai da wuri zan shirya.
To shikenan bari in koma in je in same shi domin dama ina ta ɗan yin shirye-shirye. San kuɗin ne sai an abin nan.
To shikenan.
Na yi mantuwa.
Wai da tafiya da kai ma ba ma ka gaya mun ba? Cap, lalle.
Na yi mantuwa guda ɗaya kuma ke ma kin san mantuwar. Ba ni kawai in tafi.
Baby, I love you.
Me too.
Bye.
Oh, kin ga zan bi.
Da Allah na ce ba? Da Allah ina dan so za mu magana da ke, amma magana dai ba ta tsaye ba ce, bari in dan lakafa nan dan zauna. Saboda abin da yana
Bari ma dai in mun gama maganar nan.
A'udhu billahi ina shi dan waje. Kin ga dai ke Allah ya saka miki hankali da tunani da ilimi. Kina da zurfin tunani kuma kina da adalci, kina da tausayi. Saboda haka na ga cewa ya dace. Babu wanda ya dace in je in fara tunkara da wannan magana in baki ba, saboda mu ci tare komai dai.
To yanzu dai me ya faru? Gundarin zance.
Gundarin zance magana ta gaskiya ita ce. Zuwa ne ki bani rancen ₦40,000. Zan je Tafa neman kuɗi saboda ba a san inda Allah zai sa a dace ba. Kin san al'amarin ne buge-buge ake, ba a san inda za a dace ba.
Gida Tafa neman kuɗi?
Wallahi ai kin san wannan garin. Wallahi gari ne wanda yake da albarka kuma da albarkacin kayan gona. Kin ga akwai lemu, akwai abarba, akwai kankana, akwai gwanda. Ke tumatiri a tarugu ba abin da babu a garin nan. Kin san
Yanzu kenan ina baka abubuwan za ka siyo.
Wai su zan je in siya ni ma ɗarin ka siyarwa ko? Tunda kin ga akwai riba.
To, ni dai yanzu ba na ce maka akwai ba, na ce maka babu ba. To amma akwai inda zan ranto maka. Amma yaushe za ka kawo su?
A'a, wannan abu kuma na kasuwa wanda zai tafi nema gurin Allah, ai baka da wani lokaci zaka ce ka yanke kanka, tunda Allah ne zai ma ba wai wani ne zai ma ba. Ha?
Shikenan.
In dai za a samu ne To, a duba.
Zan duba in gani. Duba
Za a je a ranto mun ko za a duba a gani?
A'a, in na ce zan duba in gani, ai sai na duba ne tunani shin in ranto ko kan na ranto ma sannan.
To a dai ranto din yafi.
To zan ranto maka.
Yawwa, to ma Kamar nan da wani lokaci zan ƙara magana ko kuma dai kawai za a yi mun magana?
Zan je. Yanzu ma ba fita za ka yi ba?
Eh, fita zan yi.
To in ka dawo an jima, yanzu na gama abin da nake yi.
To.
Zan je in same ta.
Kawai dan kunna miki wutar ko?
A'a, ba sai ka kunna min ba, zan kunna.
To ba
In ya so da an jima sai a san kuma yadda za a yi.
To shikenan.
Shigo daga ba ki da nan fa gidan yayanmu ne. Shigo shigo. A ta dama bari da ko biki da duba. A ta dama. To ina da duma. Yawwa, tsoga ki, tsoga ki.
Baƙi muka yi a gidan kuma? To, Sannun ku da zuwa.
Yi wallahi. Yawa.
Sannu.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya. Lafiya ƙalau.
Dama dai Anta Adama ita ce.
Na ce
Wallahi dai ita ce.
Ce wannan kuma?
Wallahi.
To ita ce ashe. Ita ce? Au to bari in je in gaya mai gida. Ai yana ciki. Bari in gaya masa.
Ah, ba wani me ya faɗa?
Na gaya maka ya je ya Ya je ya samo baba shi.
Anta Adama ai Ba a da matsala da su.
Baba shi ya je ya samo ya kawo shi gidan nan fito.
Ai ba ki da matsala da yayana.
Kai shigo to taho.
A karki wani da.
Sannan ki.
Yaya.
Ah,
Ya gida ya manya.
Wallahi.
Ka ce kai ne tafi.
Wallahi mu ne muke tafi.
Adalla. Yanzu kake tafe?
Wallahi yaya yanzu muka je.
Yanzu suka zo.
Bata yi Anta Adama biki mai bayani ba.
Budurwarsa ce.
Yaya ina wuni?
A'a, ina yini lafiya lau. Madalla. A wannan kuma
Wallahi ita ce wacce nake baka labari ta nan haka dan wacce nake.
Oh, to ita ce wanda kake mun bayani.
Ita ce.
To yar gidan waye kuma?
Yar gidan Malam Musa ce mai saran ice na nan kan kwana.
Malam Musa.
Ta nan kan kwana mai saran ice?
Malam Musa dai da na sani.
Na.
Ta, kin ji fa? Wai yar gidan Malam Musa yaran ne ya je kwakwaso mana.
Taɓije. Kai yanzu tsakaninka da Allah da Annabi wannan ba ta sa Umma ba?
Sa Umma kuma?
Eh.
Wace Umma?
Umma sai na faɗa maka?
Budurwar ta ce sa Umma?
Ke dakata ya ishe ki haka. Ke ki kalle ki, ki kalli mijin naki ba ki girme shi ba, na ki dinga faɗa min wasu magana ya ishe ki haka na gaya miki.
Ah, dama ai an ce barewa ba za ta yi gudu dan ta yi rarrafe. Za ki aikata wallahi.
Eh, faɗi ki ƙara. Na dai gaya
Ai tun da aka ce mini ƴar gidan mai faskare ce, na san za a rana.
A gidanki nake wallahi zan iya tashi in tattaka
Au kai yanzu dan abin da ka je ka yayi mu mana kenan To baka isa ba.
Ya isa. To ba zan faɗa muku ku ji ba.
Ta tashi ta fita daga gidan.
Kin ga ya isa. Ya isa. Kai yanzu dan Allah da Annabi ka rasa wanda zaka je ka nemo ka tarkatu dan Allah Annabi sai gidan Malam Musa.
Faɗa mai dai.
Duk matan da suke garin nan. Dan Allah dan Annabi. Kai me yasa kullum ana maka nasiha ana faɗaka da kai ana wa'antar da kai ana nuna maka hanya kana kaucewa? Ina amfani irin wannan? Ni yanzu ba ga yadda muke tare da antinka ba muna zo da lafiya.
Awa dan Allah yaya.
Ha? Kaga.
Awa yaya.
Abu mamaki.
Kawai.
Tashi ki fita ki bar min gida.
Ba zan tashi in fita ba, gidan ai ba naki ba ne, gidan gado ne, don haka shi ma yana da gado.
Tun ba aure ki ba?
Eh.
Tabbas.
Me kika ajiye da zaki ci gado daga zuwa ki ko aure ki ba duk sauran unguwar zama ai ta bari a gidan.
Ga gashi ga wanda na ajiye.
Wai ba zan ki ba.
Kamar yadda kika zauna a cikin ni ma sai na zauna.
Kai aka ce wani ihu.
To ya
Gara ni an aure ni.
Wait.
Ke kuwa fa har yanzu tun baki zo gidan ba kin fara daddaga mutane kina mutane rashin kunya, tashi ki fita. Ke yi kake sa ta ma kai kake sa ta kenan?
Gwara ma ni wata in an aure ni zan haifa wani fa sai dai ya ci ya kai masai.
Kai
Ai ni ina da abin da zan kai masa, in fitsari banza ne kaza ma ta yi masa.
Tashi mu Oh dai ba dai adada dai bare a ce dai an ci gado, don haka sai dai a samu
To yaya dan Allah kana jin su?
Yanzu kana ji bai Allah nan take min gorin haihuwa.
malin a tashi.
Ya isa, ya isa.
To ki gaya wa saurayin naki ya binciki yayansa.
Ni ba zan gaya miki ba da ki ji.
Oh dai tashi mu tafi, aure ne kuma sai an yi shi.
Wai ban san gaya
Rabu da shi yanzu nan za mu tafi.
Sai an yi aure.
Tashi ki fita.
Aure ba.
Kaga. Da Allah, da Allah tashi kuje, da Allah tashi kuje.
Tashi baby.
Fita fita. Fita fita.
Gayyan na ayyana.
Kai ba na son ka fita, bari mu ga da ni da kai.
Wallahi sai na bita.
Kaga.
Sai ka bi ta.
Zo mana. Zauna.
Kin ga dawo. Aba.
Zo mana. Ko ba za ka zauna ba? Zauna, zauna, zauna.
Dole a nuna mana an fi mu iya duniyanci.
Zauna.
Ni ma zauna zan.
Ke ma zauna.
Kaga ba zan zauna ba, idan kai ya isa da kai yana iko akan ka, ni ba ka iko da ni, ba zan zauna ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaji ko? Kin ji irin ta.
To, ke kuma da haka kika zo?
Shi yasa
Na gaya maka ba yar arziki ba ce
Bani da su ya isa bani. Ka gani irin abin da nake gaya. Shi yasa ake so duk mutumin da zai je nemo aure, ana so ka je ka nemo yar mutunci, yar manyan mutane, yar dattijai.
Ka gani? Amma ka je ka ɗauko wannan fiƙaƙƙen yarinya manyan mutane ɗan dattijai.
Kaga dakata, dakata, malam ya fara isarka. Kai dan waye? Eh? Eh? Dan manyan mutane ne ko dan ƙananan mutane?
A gaban ka.
Yaya?
Yaro ya ɗauko mu abin da zai kashe ni.
Yaya, abin da nake so in fahimtar da kai ka kasa fahimta, dan Allah dan Annabi. Ita anta Adama ta zo, ya za a yi na janyo aure a ce ba za a yi mun ba?
To tsaya.
Sweetie, ni fa dan Allah.
Haba baby, ki shigo za mu taɓa ba da.
Allah ka tashi mun tafi.
Ni nake ma magana.
Bari
Mu tafi.
Sun nuna a ya isa. A kai shi ya isa.
Ya
Ya isa. Ya isa. Ba aure ba.
Ni ka je ka za ku je za ka dawo ka sami ina nan za ka dawo.
Kaga. Kaga. Hawar abu.
Ina lillahi wa inna ilaihi.
Ta bata mana tarbiyyar kani. Ta dai cuce mu, ta bata mana tarbiyyar kani. Dama an ce bari babu za ta gudu dan ta.
Ni da
Wai ni matar wanka za ta ci wa mutunci. To billahi lazi mun daura me zan ce, wallahi sai ne mata rashin mutuncin da baka taba tunani ba. Bari ka ji, kana ji na? Kar ka ga wai dan a gaban ka ne fa, wallahi aje karan yi a gefe in ci mata mutunci, saboda kai kuma tsaban nusari ne kai, wai bebin taka wai kana kallo wai ana ci ma mutunci ka.
Abin da nake so ki fuskanta baby, haba dan Allah, abin da nake so ki fuskanta wani abu dai guda ɗaya. So nake in samu in je in lallaba yayan nan nawa, kuma abin da nake so ga miki, so nake fa in tattara su gaba ɗaya, ta kwashe kayanta ta koma ɗaki ɗaya, su ba mu ɗaki ɗaya ba shiga ayi auren nan muga abin da zai faru. Haba baby.
Alhamdulillah. Ka san me nake so?
Sai kin faɗa.
Ni fa gaskiya fa ko ni fa gaskiya ni so nake auren nan a yi shi ma kawai ni gaskiya cikin wata ɗaya.
To kina ji, sati 3 ya rage.
To dai in kuntata wa mata.
Wayyo Allah. Ke dai ki bari. Yanzu ki san me? Bari in samu.
Na san da ke ta ba za ka hana ni ko?
Ya, ta yaki ma zan yi.
Wayyo Allah baby, shi
Ki san da me zan da ke ta? Da sosan wanka.
Wayyo Allah. Za ka taya ni?
A'a, dole ne ai.
Sai ne mata jinaji, kaga wannan kuma tana ta kamar fanke. Ne je ka ce.
Ɗaya, shi biki gan shi shi ma yadda yake ba?
Na
Ai duk na fi su kyau. Ke abu yanzu abin da nake so da ke, ki samu ki sauri ki karasa. Zan je in ci gaba da shirye-shirye saboda in je in tafi.
Ka fa ni ka san me? Ka fa tilasta fa ta tashi fa daga ɗakin nan tunda ba gidanta bane ita.
To shikenan dai. A ba za ki tafi kin manta da ke mun abin ba.
I love you.
I love you too. Bye bye. Ah, ina hanyar? Okay. Bari in karasa dai. Ba zan koma gidan.
Bye bye baby.
Gida. Kuma ba za a bar ta zo ta a auren ba, balantana a
Da haihuwa da mutuwa da arziki duka ai komai na Allah ne. Kika sani ko nan gaba ki haihu? Ha? Abu na
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kun gama?
Yawwa, na dawo.
Kun gama?
Na dawo,
Kun je kun gama zuwa, kun je ka gama watan nan nan din ka dawo. Kaza kana zuba mana ido ko?
To ba baby bace ba, baby ce fa.
Bebo marasa kunya fitsararru. Marasa kunya fitsararru wanda suka fetsare kafar su. Mu za a zo a gwada wai an iya soyayya a nan.
Anta Adama.
Iyayenka.
Yaya, kana ji fa abin da take faɗa.
Kaga.
Ina zuwa.
Adamu, abin da nake so da kai. Wannan ƙanin naka. Ko ka zauna da shi.
Yau na ga ta kai.
Ko ni kuma ka zauna da ni, ka zaɓi ɗaya.
Ƙani na ne fa, uwa ɗaya uba ɗaya.
Ato.
Ni kuma matarka ce ta sunna.
Haka muka fito.
Gwara kuka yi kuka fito. Na ce gwara kuka yi kuka fito.
Ko ma dai me muka yi ai dai a tare a gamu.
Wallahi ni dai na san baby.
Wannan ranar da aka ɗaura mana aure da ke, a lokacin da aka tafi wajen ɗauko amarya, da suka je aka yi aka wuntsula aka wuntsula, dan shi zai goyo ki, na ce a'a dan bari dai.
Ya goyo ni yana tatsitsin, yana tatsitsin aka auro ni ba kashinsa da fitsarinsa ba wanda ban ci ba, to ina zuwa.
To kashi da fitsari, gaskiya gaskiya ne yayi ko wallahi wannan anta Adama ita ma na fuskanci yar yara ce. Ya za ta dinga gaya min irin waɗannan maganganu?
Yan yara?
A to ai kai yaya wai.
Za ku fita, tashi ku fita da kai da shi dukkan ku fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai ke me yasa ba ki da tunani ne wani lokacin ne?
Sai ka ce wata jaba a cikin rami, ku fito mana.
Maɗaruban na Gwanja ku ne gida a jihar na
Dai ka ga da ka zaɓa. Duk yawanci London use ne kuma masu kyau ne.
Menene kuma London use?
Ai wasu ne da suke zuwa su ba a caza sai an siya ka je ka caza.
An siya ana ake.
Ka fahimta?
To haka ne.
To yanzu tunda mun fahimci sauri kake yi, bari kawai maka kuɗin gora kawai sai a haɗa a baya.
Wanda yi miki ki daka shi. Yawwa, duka na ne.
Ba ka da matsala. Ko fa kisa aka yi fa ka ce.
Kake da mai ake cewa dan bai ka kashe Allah miki albarka.
Baby baby.
Na tafi.
Ba buga muku zan ba. Farko da sunana Aisha Jibrin Mai Labbaika. Ku kasance da mu a Yusra TV
domin samun shirye-shiryen mu masu ƙayatarwa.
Ku yi mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora.
Ni ne Baban Gida Bankis.
To, sai ku danna subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawa.
Tare da
Aisha Jibrin Mai Labbaika
a cikin fim
Mijin Adama.
Adama.
Godiya muke, mun gode.